Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan gaskiya ne, dukkanin mai rai sai ya kasance mamaci, kamar dai yadda wato ba a taɓa samun mutumin da wato za a ce zai gaji duniya ba tare da mutuwa ba. Wannan gaskiya ne. Kamar dai yadda wato aka yi ta sanar da wato mutuwar ta jaruman Kannywood, kamar irin kawo da irin su Mustapha, wato Nura Mustapha Waye, jarumin nan na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, da dai irin su wato Sani Garba SK, da dai irin su Rabi'u Musa Ɗan Ibro, wanda dukkaninsu Allah ya yi musu rasuwa, kamar irin su mahaifiyar wato Maryam, ko kuma ce Zainab Booth, jarumar Kannywood, da dai sauransu. To a yanzu haka ma dai akwai wasu jaruman Kannywood guda takwas wato wanda ake zaton cewar sun mutu sanadiyyar haɗarin mota. Wato jarumi na farko shine wato jarumi Ali Nuhu. Jaruma ta biyu ita ce wato Hadiza Gabon. Jaruma ta uku wato Maryam Yahaya. Sai kuma jarumi na biyu Umar M. Sharif. Sai kuma jarumi na uku wato Ali Atuwa. Sai kuma jarumi na gaba Adam A. Zango. Sai kuma wato jarumi Hamisu Breaker. Sai kuma jaruma ta gaba wato ita ce Momee Gombe. Dukkanin wannan jarumai da ma wanda ba mu ambata muku ba sun kasance jarumai a masana'antar shirya fina-finan ta Kano, wadda wannan jarumai sun saba da yaɗa wato hotuna da kuma wato farfaganda akan mutuwarsu. Dalilin yi muku wannan bidiyo shi ne dukkanin wannan jarumai guda takwas da muka wallafa muku a yanzu, tuntuni dai an riga an sanar da wato sanarwar mutuwarsu tuntuni. Amma kuma abin da zai ba ku mamaki ko kuma abin da muke so ku fahimta, ya ku masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shine su dama mutuwar jaruman Kano wato ba su kasance wato masu baƙin jin wannan mutuwa tasu ba. Dama jaruman Kano an saba yi musu ƙarya ta mutuwa a kowane lokaci, kamar dai yadda aka sanar da mutuwar wannan jarumai wanda kuma ake zargin sun mutu ne sanadiyyar haɗarin mota. In dai ba za ku mance ba masu sauraro, ko a satin da ya gabata, sati 2 da suka wuce, wato jarumi Ali Adward sai da aka yi wato ƙaryar cewar ya mutu, wanda kuma ba haka ba ne. Mu ma kuma mun wallafa muku wannan bidiyo, in dai ba za ku manta ba, inda jarumin ya fito social media yake faɗin cewar shi bai mutu ba, gashi nan kuma da ransa. To dai duka duka wannan jarumai da muka wallafa muku, akwai sama da wannan jarumai, ko kuma ce akwai waɗanda suka wuce wannan jarumai wadda a Kannywood ɗin kuma ake zargin sun mutu, amma kuma ba su mutu ba. Saboda su jaruman Kannywood ba wai ga mutane ba ne, mutane suna ta yawan yaɗa mutuwarsu. To amma kuma ko mene ne dalilin da ya sa mutane kan yaɗa hotunan wato mutuwar wannan jarumai ba tare da mutuwar tasu ba? Tambayar da mutane sukan yawan yi kenan da kuma sauraron ansarta akan cewar meye dalilin mutuwar wannan jarumai. Su dai jaruman Kano ko ba a wato dalilin mutuwa ba, ko kuma in ka duba ko a sharri ko kuma a makamancin haka, ana yawan yin ƙarya da sunansu musamman a social media. Wadda ko a satin nan sai da aka samu wato jaruma wato Hadiza Gabon wanda aka yi ƙarya da sunanta, wanda har kawo yanzu ana nan ana shari'a tsakanin jaruma Hadiza Gabon da wani matashi a kotun musulunci da ke Kaduna kan cewa ta ci kuɗinsa kimanin 397,000, wanda kuma da yiwuwar ba ita ta ci wannan kuɗi ba, da yiwuwar wata mai amfani da sunanta ta ci wannan kuɗi. Mun gode da kasancewa da wannan tasha tamu ta Dogon Bene 24.